أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Assalamu alaikum. Wa alaikum. A'a.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk da na so in fara da wuri don in yi dogon bayani, amma lokaci bai bayar ba. Don na ga ban samu yadda nake so ba, zan ɗaga zan kashi ƙarfe 10 na dare mu haɗu da 'yan uwa. Wayannan 'yan Kala Kato 'yan taƙi ne, wato in kana sauraron furicinsu za ka gane cewa sun fake da ƙur'ani ne, amma asalin akwai wasu mutane da Allah ya jarrabe su da ƙiyayyarsu a zuciyarsu, su ne Ahlus sunna. Kuma karatu zai biyo baya zai tabbatar maka da wannan da izinin Allah. Amma bari mu fara da shi wannan mara tarbiyyan. Ku ji abin da yake faɗa a nan gurin, wanda bai ma bambance a tsakanin a kalman hibba da kuma habba. Lokacin da ya zo yana magana akan al-Imam Ibn Hibban, sai ya kira kalman Ibn Hibban da ma'anar ɗan ƙwaya. Bari ku ji, shine ma'anar Ibn Hibban. Bari ku ji.
Yake yi gardawa ne, wai gardawa ne su. Izgili yake yi, gardawa ne, wai gardawa ne su, ba su san komi ba, shi ne ya san komai. Kuma ko wani rikici ya tashi ba ka ganin ana kiran gardawa, za ce a ji a kira liman, a ji a kira shehiwa ne, su haɗu ga baki da ce eh ɗan gada da wata ran Ibnu Hibban, kai ma ka karanta ka, shi ma bai karanta ce ƙwarai kuwa, kai ma ka karanta ce, ka ci gaba da magana kawai malam. Ibnu Hibban ɗan ƙwaya, yayan ka shahara. Ai
Kun ji, Ibn Hibban ɗan ƙwaya. Lalla Ibn Hibban ake cewa ko Ibn Hibban? Eh, ga mutumin da bai iya bambance tsakanin Habban da Hibban. Ba sai na tsaya dogon bayani ba, bambanci tsakanin kalmar Hibban Da Habban, wanda kalman habba shine wanda yake da alaƙa da ƙwaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kusan guri biyar cikin Ƙur'ani. Ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin, shine guri na ɗaya, ambata saɓa sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, shine guri na ainihin wato biyu. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sannan ya faɗa cewa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sannan cewa innaha in takun mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Wannan sune guraren da Allah ya ambaci habba, sai kuma guri ɗaya da yace inna Allaha faliqul habbi wato wannawa. Inna Allaha faliqul habb, Allah madaukakin sarki shine wanda yake buɗe ƙwaya ta hatsi ta fito, ko ma ƙwaya, duk abin da yake da alaƙa da. To kun ji sai ya kira wai Ibnu Habban. Lalla Ibnu Hibban ake cewa ko Ibnu Habban? Sannan me alaƙa tsakanin kalman hibba da habba? Suna da alaƙa.
Wataran ya yi dai wataran Ibnu Habban, kai ma ka karanta ka, shi ma bai karanta ce ƙwarai kuwa. Kai ma ka karanta ce, ka ci gaba da magana kawai malam. Ibnu Habban dan ƙwaya, yayan ka shahara.
To duk maganganun da kuka ji wancan yana yi a Katsina, na Katsina, na rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin ladabi. Dama in ce kama ya kunul murabbi haka za ya kunul murabba, yadda mai tarbiyya yake haka wanda aka yi ma tarbiyya zai zama. Allah ya kiyaye.
Wataran yayi kaza, yayi kaza, ya ba za a ja aya tilo ɗaya ba. Su gardawa kan amma manta da su, in kaga an kira su to ana mutuwa. Bayan da za a yi sai a ce a kira aran ma, kai ma da akwai aran ma ƙofar gidanka, na jin da daddare na hana mutane bacci, duk a gayyato su. In an zo sai liman ya ɗauki Qur'ani kaman abin tsoro, ce to gashi, to gashi, ɗauka, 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 na ni zan iya taɓa, ɗauka, bai da tsarki. To a ran gardawa za a sa su yi ta karatu, Allah kuma sai ya ɗauki bala'i, ya ɗauki bala'i. Su gardawa Qur'ani, na ce muku nan aka naɗa wani Malam Yusufu liman lokacin da aka wancan liman ya mutu na wajen su Lahiru Bauchi, Malam Basir dan Basir, Alhaji Basir, nan aka cire shi, mutumi na ne, sai aka sa shi sallar Idi. To shi ya san sallah kabara ɗaya take da shi, shi bai san Idi bakwai bane. Shi Malam Yusufu an caunawa sallar da ya sani na ce Allahu akbar, sai a ci gaba da sallah. To Idi ka san
Da Allah, wannan cewa a daga hannu a yi kabbara idan za a yi sallah da ma'anan sallar Idi, wannan yana cikin Ƙur'ani ne? Sai su zo su ta zagin littattafai, sai kuma ka kalli aikinsu, kuma ba yadda za a yi sai sun yi aiki da abin da ke cikin littafin da suka ci wanda ba Ƙur'ani. Eh, bari ku ji.
Bakwai ake yi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai an yi bakwai sannan liman ya ci gaba. Malai suna zuwa da ya ce Allahu akbar, an rama Qur'ani ne, sai buɗe sana subhanallahi.
To kabbarar da ya ƙwaya ɗaya da daga hannu, dala ina ya samo ta? Ita wannan kabbarar ita ce ƙalubalen da ne mubtada da kabar. Wannan lafzul jalala a Qur'ani da ma'anan haka gaba ɗaya a Qur'ani babu wallahi. Duk wanda ya ga Allahu akbar haka lafzul jalala a matsayinsa na mubtada da kabar, wallahi a hadisin manzon Allah ya ganta. In kuma akwai gurin Qur'anin dai da muka sani mai sura 114, to muna jiran ran da wani zai karanto mana, ba dabara ba. Wa ridwanun minallahi akbar, wani ya yanki ya ce Allahu akbar ɗin nan, wai ga Allahu akbar ta fito, wanda nan mudafun ne da mudafun ilaihi, wancan kuma mubtada ne da khabar. Eh, Allah ya sa mu dace, bari mu ji.
Ina ya gane biyu yayi, sai aka zo kofin hakimi aka yi ta rikici. Alhaji waye ya rasu, wani mai gashi nan kusa da nan mai kuɗin na wannan ɗan ɗariƙa ɗin nan, Alhaji wane ne sunan shi? Ma wane? Malami rin shi ne shugaba, malami kawai ka san shi fa, mutumina shi ne wanda ya haɗarin moto fa, shi malami shi malami ya zo tsaya, aka yi ta karewa, ya ta karewa. Malami su ya zo wuri nan ce sallan ka yayi.
Ya ce to ni na ruwan da wannan masifa. Shi mai Qur'ani mai hada shi da wannan takarda. Kai ka ji sallah guda ɗaya kabbara bakwai. Kabbara bakwai. Habadan.
To shikenan, kabbara guda ɗayan da yayi kace sallarsa yayi. Sai karanto mana za ka yi a Qur'ani inda kabbarar take da waye ya ce haka a sallar idin. Ina ma maganar sallar idin take, sallar da ma'anan sallar idi ina take? Ƙaryar banza ce. To su wa'annan da haushin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su mutu, kuma za ku gane cewa ba maganan Qur'ani ba ce asali, magana ce ta Allah ya jarrabe su da ƙiyayya wasu mutane, su ne Ahlus sunna. To yaya za a yi? Shine abin da ke damun su kenan. Amma zai tabbata gare ka, za ka gane abin da nake faɗa maka, za ka ji, kuma zai tabbata ainihin wato gare ka za ka ji. Yanzu bari ku ji wannan don ku gane cewa ba wannan maganar ba ce. Bari ku ji nan gurin, bari ku ji.
Kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai? Duk Afirka akwai wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai? To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce ai an yi kashe-kashe?
Kun ji da ya ce duk Afirka akwai wanda ya kai Sheikh Dahiru Usman ko Ibrahim Inyas ɗalibai. Tambayar da za ka yi, shin abinda ragowar musulmi suka yadda da hadisai da shi na hadisai, shin waɗanda yake cewa ba a tashin hankali da su, su ma ba su yadda da hadisan ba ne? Don ku fahimci a'a, suna da ƙiyayya da wasu mutane da suke kiran kansu Ahlus sunna. Kowa yana ganin waɗannan mutanen su ne matsala gare shi. Idan ba haka ba, in matsalar ta hadisai ce, ya kamata a ce duk hukuncin da ya ma duk wanda yake bin hadisi ya zama hukuncin iri ɗaya ne. Amma kuma ya yarda cewa 'yan ɗariƙu suna bin hadisai, amma kuma da ya zo hukuncin sai hukuncin ya saba. Don ku gane asalin ƙarya suke yi, ba maganar Ƙur'ani suke yi ma, magana ce ta akwai wasu mutane da suke da hikido a kansu, suna ganin waɗannan mutanen su ne matsalar su, su suka hana su rawar gabar hantsi, ita ce matsalar su. Amma bari ku saurara ku ji, ba wannan ba ne kaɗai, bari ku ji.
Sannan a na zamanin mu na raye, ka taɓa jin mai yawan ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ka je in ana maulidi.
Kaga ka ji in ana maulidi, ya fa yadda babu maulidi nan a Qur'ani. Sannan ya yadda cewa Shehu Usman Dahiru Bauchi ya yadda da hadisai, bar ma ya karanta da littattafan hadisan nan wasu daga ciki kaman Attajul Jami'u, kaman Muwatta na al-Imam Malik. Amma tare da haka yana kafa hujja da shi a nan wajen don ku gane asalin ba wai magana ba ce ta cewa hadisi ya saba ma Qur'ani, in ba shi ba ne. Magana ce ta akwai wasu mutane da Allah ya jarrabe su da kiyayyarsa, su ne Ahlus sunna, kuma suna ganin su ne matsalar su. Idan ba haka ba, kun yadda cewa Shehu Usman Dahiru Bauchi mabiyin hadisi ne, ya yadda da hadisi, ya yadda da littattafai. Da hadisan da littattafan su ne matsalar ku, da ya kamata hukuncinsa a kanku ya zama daidai da hukuncin duk wanda ya ce ya yadda da hadisi da wasu littattafan wanda ba Qur'ani ba. Amma bari ku ji abin da yake faɗa saboda ku gane 'yan siyasa ne. Bari ku ji.
To ka taɓa ji an yi wata fitina a ce an yi su ne ai? To ina tabbatar maku bi iznillahi ta'ala, kun ga wannan baka karantar wannan, wallahi na ɗauki ƙuduri bi iznillahi ta'ala sai mun muku ritaya.
To kun ji wannan baka karantarwa don ku gane matsalar ba ta hadisi ba ce. Yana da wasu mutane da yake ƙin su, yake ganin su ne matsalarsa. To yaya za a yi ya kawar da su, ko ta hanyar sharri ne da ƙarya, wanda kuma wannan ƙarya ka ta sha ƙarya, wanda suka fi kama a baya ba za su iya ba. Bari mu ji.
Sai ka hiddo Bukhari da Muslim, wallahi yara sun fashe da dariya, an tashi an baka wuri.
Kun ji da ya gama kuma tambaya shi ne, Ɗahir Baucin da kake magana, shi Shehu Dahiru Bauchi ya yadda da Bukhari da Muslim a matsayin littafin addini ko bai yadda da shi ba?
Inda kake cewa Bukhari da Muslim sun koyar da tashin hankali, ya aka shi ya koyi waɗannan littattafan yake da alaƙa da su da karantar da su, ya aka shi bai zama ɗan tashin hankali ba? A'a, ku dai fito ku faɗa wa duniya gaskiya. Akwai wasu mutane da Allah ya jarrabe ku da ƙin su a zuciya, saboda kuna ganin su ne matsalar ku, su ne Ahlus sunna. Inda mu muna daga cikin wanda muka hana ku rawar gabar hantsi. Shehu Ibrahim Inyas da ya buga misali da shi, Shehu Ibrahim Inyas ya yadda da Bukhari da Muslim a matsayin littafin addini ko bai yadda ba? Ya yadda da shi. Amma ya aka yi su ka nuna ba su da matsala, tare da sun karanta Bukharin nan da Muslim, sun yadda da su, suna ma da wasu littattafai? Ya aka yi ka nuna cewa Ahlus sunna su ne kaɗai matsalar ku? Ya aka yi ka nuna haka? Bari ku ci gaba da ji.
Sai dai a ɓoye da kasan ana shan wiwi, sai dai ka ɓoye ka karanta shi can. Ina tabbatar maka, ka san yadda ake shan wiwi? Ina tabbatar maka sai dai ka ɓoye ka karanta shi.
Aba, wai ƙarya ka ta sha ƙarya. Me za a fasa karanta na littattafai? Ba abin da za a fasa karantawa. Kuma kai ba kai wannan tumbatsar ba da wannan isar, ba kai wannan karatun ba wallahi. Yauwa, bari ku ci gaba da ji.
In za ku shirya, ku shirya, domin wannan abun da muke ciki ba wai mu yanzu da muke raye muke tunani ba, abu ne wanda za a ban ma al'umma gadon shi. Ya kamata yadda muka zo kakanninmu da iyayenmu suka gyara mana duniya, muka tadda ta zanne, ba a kashe-kashe, ba a tashin hankali, to ya kamata mu ma kuma mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Ina fata an gane. To akwai abin da nake so in jawo hankalinmu mu duka kuma, wanda ya zama wajibi ne a wurinmu. Na farko, mu ɗauki Bukhari, mu ɗauki Muslim, mu ɗauki Sahihu Sitta, duka mu tambayi kanmu, shin tsakaninmu ga Allah.
To, shikenan. Balma hasali yan ɗariƙu suna daga cikin waɗanda suka shahara da karantar da fiqhu a nan ƙasar, wanda littafin Muwaɗɗa na al-Imam Maliku yana da alaƙa da wannan littafin. To wannan shine zai nuna muku cewa asalan wata hikidu aka zo da ita, akwai wasu mutane da su ne ake ganin matsala. To bari ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai mun kai waɗannan mutanen ƙasa. Bari ku gani daga cikin abin da zai nuna muku wannan, ku saurari wannan, ku ji, ku saurari wannan.
Wato wannan aya aka ce sababin nuzul.
Bari ku ji.
Bari mu shiga Sahihul Bukhari.
To kun ji nan ya ce bari zai shiga Sahihul Bukhari. Mu je zuwa.
Wato wannan aya aka ce sababin nuzul, sanadiyar saukatta, sai aka faɗi wasu sahabbai. Ina so ina 'yan Shi'a waɗanda masu
To kun ji, sai nan gurin ya ce ina in Shi'a. Tambayar da za ka yi wa kanka idan kana son gaskiya, idan dama wallahi ahli sunna mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Taruwar mutane masu mabambantan fahimta a kanmu shi ke nuna cewa abin da muke kai wallahi gaskiya ne. Saboda duk abin da muke da shi na littattafan hadisi, 'yan Shi'a suna da Usulul Kafi, suna da Al-Istibsar, suna da At-Tahzib, suna da Man La Yahduruhu Al-Faqih, banda raguwar littattafai guda huɗu na hadisi irin su Bihar, irin su Alwafi da waye. Amma ya aka yi musussuka ya zo yanzu nan gurin yana cewa ina 'yan Shi'a, da ma'anar ba wai a'a hadisan da ke littattafan 'yan Shi'a ba ma ƙarya ne su ma. Idan da matsalar hadisan ne, ya kamata ya haɗe kaf ya ce da hadisan sunna da hadisan Shi'a duk bai yadda da na kowa ba. To yanzu ya aka yi a nan gurin har yana so ya nuna ma 'yan Shi'a cewa ga wata hujja wacce za ta ƙarfafe su wajen faɗa da ahli sunna. Bari ku ji.
Ikirarin suna suke cewa ai suna aibata sahabbai.
Bari ka ji.
Ina 'yan Shi'a waɗanda masu cewa ai suna aibata sahabbai.
Kun ji ina 'yan Shi'a Kaga sai ya ce waɗanda masu ikirarin sunna ke cewa ai suna aibata sahabbai. Ina 'yan Shi'a? Ku fahimci saƙon shine wasu mutane ne matsalarsu suka tsaya musu a gaba, su ne ahlus sunna. Saboda ka asalan ba wai magana ba ce ta cewa wai ba su yadda da hadisai ba. Duk abin da suke da tuhuma da shi akan hadisin Bukhari da Muslim, akwai irin wannan a cikin littattafan Shi'a ko sama da irin wannan.
Amma ba ku taɓa ganin ya ɗauko littattafan Shi'a ba irin su Alkafi, Al-Istibsar, At-Tahzib, Man La Yahduruhu Al-Faqih, ya ce to bari zai dinga janyo wasu hadisai cikin littattafan Shi'a dan ya ƙaryata abin da ke ciki. Wanda ya ba mu natsuwa cewa a wata ajanda ce suka zo da ita. Ahlus sunna dai da su suke tsaye wajen addinin da Annabi ya zo da shi sai ya tabbata, to su ne babban target ɗinsu. In ba haka ba, ina cewa ina in Shi'a zai ba su gudunmawa wajen yaƙar waɗanda suke ikirarin cewa su ahlus sunna ne? Amma ku saurare shi ku ji me zai faɗa.
Sahabbai, to yana da kyau ku ɗauko Sahihul Bukhari, littafin da suka ce duk abin da ke ciki mai kyau ne, kurama su ma suna.
To kun ji, sai ya ce yana da kyau ku ɗauko Sahihul Bukhari, abinda duk suke tuhumar ku da shi na zagin sahabbai kurama. A wai dama su 'yan Shi'a tun malaman su na farko da na tsakiya da na yanzu ba su san da wannan hujjar da za su lizumta ma ahli sunna a Bukhari ba, sai kai yanzu kai kake so ka karfafi 'yan Shi'a da hujja a Bukhari wacce za su lizumta ma ahli sunna. 'Yan Shi'a ba su sani ba. Da ku 'yan Shi'a suka yadda ba su san da abun ba, kai ne za ka san da su, totur da su. In kuwa a dama suna sane, to ai kaga baka buƙatar sai ka sanar da su. Amma ku ji abin da zai faɗa, ku ji abin da zai faɗa.
An ce wannan aya ta sauka ne kan wasu daga cikin sahabbai da suka tahi da wani mutum, ya zama sun ɗauke mashi wata dukiya, sun sace mai ita, sai aya ta sauka a kansu. Bari mu ja hadisin ku ji. Sahihul Bukhari al-Mujallad Sani, hadisi na 2780.
Kun ji, bai tafi littafin Usulul Kafi ba, ko al-Istibsar, ko at-Tahzib, ko Man La Yahduruhu al-Faqih, tare da wa'annan littattafan hadisi ne guda huɗu, mun ce suna da huɗu takwas, amma ba ku taɓa jin shi ba ya mayar da hankali wajen bari ya ɗauko Usulul Kafi ya karanto hadisai cewa su ma ƙarya ne, don ku gane asalan ba wanda suke ganin su ne matsalar su irin ahlus sunna. Saboda haka yanzu ga ma wata hujja, ku 'yan Shi'a ku zo wacce za ta taimake ku in wa'annan masu ikirarin sunnan ƙarya sun muku kaza, to ku ce musu kaza. Wannan shine shi yasa nace wallahi da bakin cikin mu za ku mutu. Bari ku ji.
Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal kharaja rajulun min bani Sahamin. Wato an so daga Ibn Abbas cewa yadda Allah ta tabbata gare shi, kamar yadda shi sahihu.
Kun ji wannan? To wannan kenan. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. So bari mu tafi na gaba bayan wannan, za ku ji. Abin ya koma ma har ana ƙoƙarin yaya za a yi sai an yaddar da waɗanda ba ainihin wato musulmai ma. Bari mu je ka ji daga cikin ababen da suke yake ainihin wato faɗa. Bari ku ji nan gurin.
Na ga wani gigitaccen tsoho ma, an ce ko wajen Jalingon nan yake. To da can asali shi ba munafuki ba ne, dan duk ƙazamtar da ya gani cikin hadisi karantawa yake, irin ƙazamin hadisan nan da ake cewa iyayen manzon Allah na wuta, ya ɗauko su yana ta karantawa. To
To kaga idan ya faɗi wannan a matsayin ƙazanta, wanda kowa ya san mawkifi na dangane da wannan matsalar. Matsala ce da na faɗa na ce tana da tawili. Saboda akwai bambanci tsakanin alwalidu da al'abu. Kuma duk Ƙur'ani ya bambanta su. Alwalidu shine uba mubasharatan, amma al'abu dole siyaƙi na zance shi zai bambanta maka wa ake nufi. To in mun ɗauki irin wannan uslubin na masussuka, cewa idan an ce baban wani babban mutum ko annabi yana wuta, ƙazanta ce, wal iyazu billahi. Kaga ya yadda na yadda cewa baban Annabi Ibrahim da irin wannan uslubin na abi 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 a Ƙur'ani sama da guri 10 Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa batacce ne kuma ɗan wuta ne. Kaman wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Sanda ya bayyana cewa ga baban Annabi Ibrahim maƙin Allah ne, sai ya fito na fito da shi. To yanzu tunda an kai baban wani annabi wuta, a irin wannan terminology naka sai mu ɗauka cewa to ƙazanta ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a Ƙur'ani. In ko kana da amsa akan waɗannan ayoyin a Ƙur'ani, to duk amsar da kake da ita Ita ce amsa akan hadisan da kace ƙazanta ce. Wannan kenan. Amma ba nan nake so in tsaya ba, bari mu ji.
Ka san mu a Afirka, wato ɗariƙa ta koyawa al'umma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bari mu ji. Kun ji ko? Wata siyasa. Mu a Afirka, ɗariƙa ta koyawa mutane son manzon Allah. To amma a tambaya, shin 'yan ɗariƙun nan suna da alaƙa da littattafan hadisan nan da ahli sunna suka yadda da shi, ko ba su da alaƙa da shi? Ta yaya aka yi a nan gurin ya ware 'yan ɗariƙu, ya nuna ba matsala ba ne, kuma ya tabbatar da cewa abu biyu da 'yan ɗariƙa suka amfani da shi wajen koyawa mutane son manzon Allah, akwai ƙur'ani sannan kuma akwai hadisi. Don kowa ya san yaushe aka haifi manzon Allah, yaushe aka fara saukan mai da ƙur'ani, wace aya ce ta sauka, wace aya ce ƙarshen sauka, duka wannan yana da alaƙa da hadisan manzon Allah ne. Yaushe ya hijira, ya aka yi hijira, da wa suka yi hijira, ina ne kogon Hira, yaushe ya isa Madina, shekara nawa a Makka. Ha Alfazazi yake faɗa cewa sabirun Uhudun akramul ardi turbatan. Akwai Sabiru yana Makka, akwai Uhud yana Madina. Sai ya ce wa'annan su ne akramul ardi turbatan. Sai ya ce muhajiruhu haza, nan shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muhajiruhu haza, nan shine inda manzon Allah ya hijira, wadalika mab'asu, can kuma inda aka aiko manzon Allah shine Makka. Duka ana sanin wannan. A zo ana faɗa maka sifar manzon Allah, a ce annabi yana da kaza, ga yanayin gemunsa, mai sifa iri kaza, mai sifa kaza, ga siffansa kaza, yana da kaza, duka wannan fa yana cikin hadisai ne. Amma kun ga yadda yake nuna cewa ɗariƙa ba matsala ba ne. Suwaye matsalarsa? Ahalus sunna su ne matsalarsa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Bari ku ji.
Duk inda ka samu mutanen kirki ba za ka ga sun yadda a riƙa aibata manzon Allah ba. To sai ƙungiya tasu ta yan ikirarin sunna sai suka ga tunda babba ne, jagora ne a ƙungiyar, yana da babbar kujera a ƙungiyar tasu, to sai suka ga gaba ɗaya zai rusa masu wannan ƙungiya, saboda in ya ci gaba da aibata manzo Allah, wallahi ƙungiyar sai ta koma tarihi. To sai suka yi taro musamman, suka je suka ja mashi kunne, suka ce in ya tadda irin waɗannan hadisan ya daina karanta, ya tsallake su. Saboda shi da asali bai tsallake, har ma hira aka je aka yi da shi, ba abu ba ne wanda aka yi shi a ɓoye. In ka bincika a media zaka gani akwai babban ɗan jarida ma da ya je ya zama da shi, ya yi mai tambayoyi, to me yasa kake zaro irin waɗannan hadisan wanda suka ce iyayen manzon Allah na wuta? Ya faɗi dalilan shi. To da aka ga an yi ca akan abun, sai suka je suka ja mai kunne, daga nan ya yi shiru. To wai irin wannan hadisan wanda ya riƙa tsallakewa da ya san da su yana karanta su, kuma da yake karanta ba musanta su yake ba, tabbatar da su yake yi. To yanzu wai har shi ke da bakin raddi kuma. Ƙungiya ta koya mai munahuci, amma asalin wannan gigitaccen tsoho da ba munahuki ba ne. Wallahi tallahi.
Kun ji abin da yake faɗa. Saboda haka a mu dama kowa ya san mawƙifin mu da wannan. Abin da yasa na kunna wannan kawai maganan cewa ɗariƙa tana koya mutane kaza. To ɗariƙa shin da bai daga cikin abin da ta yi amfani da shi wajen koya mutuncin annabi da sanin waye manzon Allah, akwai hadisai ko babu? Shin ƴan ɗariƙun nan da kace sun koya mutane sanin girman manzon Allah, aƙidar ka irin tasu ce cewa ba su yadda da komai ba sai Ƙur'ani, ko su sun yadda da hadisan? Wanda zai nuna maka cewa a'a, wannan mutumin ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, ɗan siyasa ne. So amma zan tafi kan wasu abubuwa waɗanda suke muhimmai ƙwarar gasken gaske. Yana daga ciki shine yanzu ku duba ku gani yadda suka koma yana ƙoƙarin ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai ya yarda da mutane, musamman waɗanda ba musulmi ba, cewa shi mutumin kirki ne. Bari mu saka wannan ku ji abin da zai faɗa cewa mutanensa ne suna masa fatan alheri. Bari ku ji, bari ku ji.
Ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi, ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan nan shi.
Bari ku
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi, ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi kuma suna saurare.
Kun ji, Kirista ya ce a gaida shi, ya ce suna nan suna mai fatan alheri, mutanen su ne. To me yasa yanzu ya ce Kirista na gaida shi suna mai fatan alheri?
Saboda sun fahimci aikin da ya kamata su yi na ruguje addinin manzon Allah. To tunda yana nan yana wannan aikin, ai kaga dole su mai fatan alkhairi. Saboda kamar yadda za ku ji ya faɗa cewa sun buɗe aji na koyar da Ƙur'ani don koyar da mutane musuluncin gaskiya na Ƙur'ani. To a har yanzu ba mu ga Kirista ɗaya ba ya zo ya musulunta, ya shiga musuluncin saboda shi ta hannunsa. Ba mu gani ba. So in dai da gaske ne yana ganin cewa wai shi yake musuluncin gaskiya wanda ba musulmi ba ke gamsuwa da abin da yake yi, ba aiki yake ba don ruguje addinin, to mu fara ganin suna shigowa addinin musuluncin ta hannunsa, sai musuluncin irin nasa wanda ya ce na Ƙur'ani ne. Amma wallahi in dai kawai fatan alheri suke mai, har yanzu ba wanda ke zuwa shiga musuluncin ta hannunsa. Wallahi ka san ƙarya ne, yanzu wasu yake wakilta cikin addinin, wallahi ba musulunci yake wakilta ba. Shi yasa tunda yana ruguje addinin, to dole ya zamanto suna ma fatan alheri. Amma bari ku ji, bari ku ji, bari in sake dawo da shi ku ji.
Nan shi.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi, kuma suna sauraron wa'azi, kuma suna ba da umarni. Ka san duniya ce shi canza. Kirista ne yau zai ji Alkur'ani ya ce ya ji daɗi, ya ce don Allah a ci gaba da sauraren wannan wa'azin, ya ce shi ma zai ci gaba da turawa.
Gaskiya ne.
Bari in gaya maka. Akwai
Kaji, Kirista ne zai ji karatunsu ya ce ya ji daɗi, zai tura a ci gaba da turawa. Idan ya gamsu abin da ka faɗa gaskiya ne, shine daidai, to dala me ya hana shi zuwa ya zo ya shiga addinin da kake kai? Allah ne fa ya faɗa maka a Ƙur'anin da kake karantawa, ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ɓangaren yahudu da nasara Allah ya ce ba za su taɓa yadda da kai ba sai kai ka dawo ka bi tafarkin da suke kai. To sanda duk kaga sun zo suna yaba maka, su ba su zo sun shiga addinin ka ba, har ana cewa a tuttura, a tuttura, a ci gaba da sauraron ka, to sun fahimci cewa yanzu kai wani wakili ne nasu wajen ruguje addinin, shi yasa suke maka fatan alkhairi. In kuma ba haka ba, to su zo su shiga addinin ta hannunka. Bari ku ji.
malamin da ya kira ni daga Kano, sananne ne, ya ce suna hudda da wani Kirista, ya ce shi harkar kasuwa suke yi da shi. Kawai suna cikin magana sai ya ce mashi, kasan malamin ku na musulunci akwai wani masassaka. Sai nuna mai kamar bai sani ba, ya ce to malami ne, ya ce yanzu haka link din shi yana nan, ya ce ni na tura ma iyali na ma na ce su riƙa saurare saboda zai kawo zaman lafiya.
Gaskiya ne. Wato ashe
Na'am.
wannan
Kun ji yana faɗan wani Kirista abin da ya ce. Ta abin da muke so shine ya zo ya shiga addinin musuluncin ta hannunka, ya yi musuluncin irin wanda kace shine na Ƙur'ani, musuluncin da su Shehu Usmanu suka karantar a nan ƙasar, suka rubuta littattafai, suka kafa daular musulunci. Musulunci ne na tashin hankali, kuma ba shi ba ne musuluncin da annabi Allah ya aiko shi da shi. Shine abin da kake faɗa. Bari mu ci gaba da ji.
shi ma layin muke yi a TikTok kawai ya shigo.
Na'am.
Ya ce shi ba musulmi ba ne ba.
Na'am.
Amma tsakani da Allah, yadda a TikTok ɗin ma yadda ya ga ana ɗauko mutane irin wanda ba 'yan uwa ake magana da su ta ilimi. Ya ce shi wannan abun na burge shi.
Na'am.
Domin ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa.
Allah sarki.
Ya ce kai dan Allah in a gaishe da yaya masu suka, domin wannan malamin malami ne.
Allah sarki.
Ya ce wannan zaman lafiyar da gare mu na da wannan insha Allah wai ya maido shi.
Insha Allah kudurin mu kenan. Kai dai ka bari mu wasu ritaya tukun, akwai waɗanda suka kawo
To kaji, to yanzu za mu ji suwaye suka kawo fitinar da yake cewa za a yi musu ritaya, yanda Kiristoci asalin farikicin addini a arewacin Najeriya ba a san shi ba, ba a taɓa yi ba ba. Mai Tatsine shine mutum na farko, malamin su Masussuka, da ya fara kawo bala'in rigimar addini a nan ƙasar. Kuma shi ma wannan aƙidan na cewa bai yarda da komai ba sai Ƙur'ani, ita fa yake da ita ba. Amma bari mu ji menene dalilin da yasa suke ta mai fatan alkhairi. Saboda wallahi sun yarda cewa yana wakiltar su yanzu wajen ruguje addinin manzon Allah. Shi yasa suke jin cewa wakilin su ne, ai suna mai fatan alheri. In dai sun gamsu da abin da kake faɗa cewa gaskiya ne, naka musuluncin ya bambanta da na raguwa, naka shine na zaman lafiya, to dan Allah su dinga bayyana suna shiga addinin ta hannunka.
Dan Allah su dinga bayyana.
Tuna ai su muke maritaya
Bari mu
A shara akwai wata magana da kai tun baya, ka ce na raye zan sha kallo.
yanzu ai. Eh, haka ne.
To ga shi lokacin yanzu.
Eh, lokaci yayi, gaskiya ne.
To Allah ya ƙaro kuɗi masu albarka wanda ba sa jin zara a sha, kuma Allah ya ƙara.
Amin.
Kun ji wannan? To bari mu sake tafiya na gaba don ku tabbatar da cewa wallahi tallahi yanzu wasu mutane yake wakilta a addinin nan yanzu, ba musulunci da musulmi ba. Bari in saka wannan, sai in saka wani, sai ku ji. Bari ku saurari wannan ku ji.
Saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa.
Wannan dai
Musulunci ya yi kusa ƙare.
wannan ba sai na faɗa ma duk wanda ke bibiyar kafofin sada zamani ba yanzu wajen waye shi da yadda yake ƙalubalantar musulunci da musulmi. Wannan dan ne ko sunansa ma ba zan kira ba. Wannan kowa ya sani, amma kawai ku saurara ku ji maganganun da yake. Bari ku ji.
Musulunci ya yi kusa ƙarewa saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa a cikinsa. Musamman irin naku ku dai 'yan hadis.
Kun ji, musulunci ya kusa ƙarewa saboda bige-bigen da ke ciki, musamman irin na masu hadisi. Jama'a, wannan kirista ne fa yake ba da wannan shaidar, amma bari ku ji me zai faɗa, bari ku ji me zai faɗa, bari ku ji me zai faɗa, bari ku ji.
'Yan hadis, da Allah gara ma ku je ku roƙi su ya haya musu suka su koya muku sanin waye Allah don ku zauna lafiya, don su sun fi ku sanin ma musuluncin.
Kun ji yan hadisi, kun ji abin da yake faɗa don ku tabbatar da cewa yanzu ƙur'ani aka sa rigarsa, amma asalin yanzu wakilan wasu ne wanda suke taya su ruguje addinin, shi yasa suke cewa suna musu fatan alheri, amma fa ba su zo sun shiga addinin ta hannunsu ba. Sanda duk kake yin abu na gamsu abin da kake shine daidai, ya kamata in zamanto tare da kai. In kuma na ce abin da kake daidai ne, sannan na kasa kuma kasancewa tare da daidai din, wallahi ya nuna cewa akwai wani abu. Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Su ba su ɗauko wasu littattafai na ƙarya suka zo suka present suka ce ai daga Allah suke ba. Saboda haka ku kiyaye kanku, kwanda shiri, ku kwanda shiri.
Kun ji? Kun ji abin da yake faɗa?
Musulunci ya yi kusa ƙarewa saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa a cikinsa.
Musulunci ya yi kusa ƙarewa.
Musamman irin naku ku dai 'yan hadis, 'yan hadis, da Allah gara ma ku je ku roƙi su ya haya musu suka su koya muku sanin waye Allah don ku zauna lafiya, don su sun fi ku sanin ma musuluncin. Su ba su ɗauko wasu littattafai na ƙarya suka zo suka present suka ce ai daga Allah suke ba. Saboda haka ku kiyaye kanku, kwanda shiri, ku kwanda shiri.
Kun ji? To bari mu sake saka wani yadda kawai yanzu an koma wayannan mutanen su ake neman yardar su, don in ma baka fahimta ba wallahi ka gane. Bari ku ji wannan.
Feji yana nan.
Bari ku ji.
Shi sa alarma akwai feji yana nan. Mun buɗe shi. Sunan shi Masussuka Online Teacher. Wato abin da za mu yi a ciki shine al'ummomin Kiristoci su muke so mu sa a cikin wannan shafin da kuma al'umman musulmi, sai mu shiga a ciki mu riƙa karanta abubuwan da ke akwai na Ƙur'ani. Idan akwai wani abu da ya shige mu wani Kirista duhu dangane da musulunci, ya yi tambaya a ciki, su ji wai yaya labarin addini yake irin na Ƙur'ani, su ji labarin yadda yake, su gane haƙiƙanin yadda yake, don mu samu zaman lafiya tsakaninmu da su. Sai ya zama akwai wani labari da aka baka can da ka ji ma labari na ta'addanci ne, ina tabbatar maka wallahi bai cikin Ƙur'ani. To amma dan ka samu ƙarin wayewa kai, duk wani abu da kake zargi kan musulunci ko kake da tambaya, sai ka yi tambaya a nan. Za mu
Ni kuma tunda kiristocin nan akwai waɗanda suna iya karanta Ƙur'ani, in ma ba sa iyawa, idan sun zo akwai ayoyi da zan sa su mai tambaya kuma su ce fassara musu. Na farko dai, ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. To yanzu a tambayi kiristoci, a gurin ku idan mutum ya ce muku kafirai, shin wannan kalmar tsokana ce ko ba tsokana ba ce? Cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne? To ku tambaye shi, Ƙur'ani ya faɗi wannan kalmar dangane da ku ko bai faɗa ba? A cikin suratul Tauba a aya ta 29 Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah ina so a samu wasu kiristoci idan Yahaya Masussuka yana program su bugo su mai tambaya dangane da wannan ayar a cikin suratul Tauba kai tsaye a aya ta 29, ya faɗa musu me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dangane da wannan ayar kuma menene fassararta, sai fassara muku me aka ce dangane da ita. Saboda duk abin da zaka jefa kana ganin wai hadisi shine matsala, Qur'ani shi ke kawo wai shine ba matsala, to a daidai lokacin kuma baka sani ba cikin matsalar ka shiga, cikin matsalar ka faɗa. Wannan shine abin da yake na ainihin wato gaskiya wanda yake tabbatacce. Wannan kenan. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji abin da yake faɗa. Bari mu bar shi.
Mu sa ƙwararru a ciki waɗanda suke doktoci ne da kuma waɗanda suke da ilimi kan abin da ya shafi Alƙur'ani da kimiyya da fasaha da abubuwa waɗanda Ƙur'ani yana haɗe ne da wayewa kai ai. Saboda wani abun rishin wayewa ke kawo shi. To yanzu in ba rishin wayewa ba, sai ka zo zaka jagoranci al'umma, misali mu ɗauka ƙasa irin ta Najeriya wadda ta haɗa al'ummomi da yawa, akwai musulmi a ciki, akwai kirista, akwai marasa addini kwata-kwata, maguzawa. Duka wannan ƙasa ta haɗa mu da su, akwai ma fegan waɗanda kwata-kwata ba su da addini. To yanzu kai da ka zo ka jagorance su ka yi musu adalci, me ya kai ka ka ware kawai ka ce kai musulmi zalla ne za ka yi hukunci, a ce musulmi musulmi ne wannan? Me ka wannan magana? Kuma an yi ta ne don a ci zaɓe kaɗai. Kuma nan gaba kamar yadda na ce, in za a ce musulun musulun, to bai kamata kuma in kirista suka zo su ma suka ce kiristan kiristan a galahinsu ba.
Kaga yanzu ya shiga wata siyasa don ku fahimci asalin akwai wani abu ƙarƙashin abu. Ba magana ake ba wai ta maganan Ƙur'ani, a'a, akwai wani abu. Bari mu ci gaba da ni.
Tunda ai wanda ya zo ya yi musulun musulun ɗin, shin saboda Allah zai kori dukan kiristoci ko hada su zai mulka?
Sai ka tambaya, da haka za ka yi muslim muslim, su wane ne ma suka samu mukamai mafiya yawa a gwamnatin da aka zo aka kafa ta? In ko haka ne, ai muslim muslim ya musu adalci. Ai a kafa gwamnati da sunan muslim muslim, sannan a ɗiba adadi na wanda ba musulmi ba da yawa a ba su mukami a cikinta, ai muslim muslim ya yi musu adalci. Ai wanda na faɗa na ce yanzu shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ba musulmi ba ne, IG haka, shugaban sojojin sama na ƙasa, na ƙasa kai na ruwa, wannan ɗan Kano ne na sama, chief of defense gabaki ɗaya, wane ne wane ne, duk waɗannan mukaman. Shugaban majalisa ba musulmi ba ne, wanda ya nuna cewa muslim muslim ya musu adalci. Bari mu ji.
To ashe ya kamata mu daina wannan magana kwata-kwata, ka yi magana ƙasa kawai. Ya za ka yi shi kirista shi ma ya daina magana zancen a mulki, ya riƙa magana kiristanci. A'a, ya magana adalci wa 'yan ƙasa, ya zai ya kyautata ma al'umma, ya taimake su. Saboda haka bi iznillahi ta'ala wannan ƙudurin yana gabanmu na zaman lafiya tsakaninmu da al'ummomin kiristoci, da kuma buɗe wannan shafi wanda za mu haɗa kan al'umman musulmi da kiristoci, mu wayar da junanmu kai, saboda wannan fanɗarewar da muka yi cutar kanmu kawai muke yi wa. Zalunta kai ne. Buƙatar ka kai musulmi ba ta biya 100% in dai a Najeriya ne ka ce wai kana so ka ga bayan Kirista. Wannan buƙatar he ka mutu da wannan haushin baka iya ganin bayan Kirista. Haka shi ma Kirista in ya sa ran shi cewa so yake sai ya ga bayan musulmi, shi ma zai mutu da wannan baƙin cikin.
Ina ganin da mutumin nan munsifi ne, ya kalli jihohin da musulmi suka fi yawa da jihohin da waɗanda ba musulmi ba suka fi yawa. In na ce jihohi a nan arewa, a kalli inda population ɗin musulmi suka fi yawa, waɗanda ba musulmi ba su ne kaɗan, da inda musulmi su ne ‘yan kaɗan, waɗanda ba musulmi suka fi yawa. Dan Allah, suwa ake wa adalci, suwa ake dannewa? Wannan tambayar na batta duk wanda ke Najeriya ya ba da amsa. Yanzu ka ɗauki Jos, ka ɗauki Kaduna, haɗa su. A Kaduna kowa ya san yadda ake kwatanta adalci ga waɗanda ba musulmi ba. To ɗauki Jos, kowa ya san yadda Ake da yadda ma abin yake haifar da rigingimu. Idan da a ce musulmi asalin ba sa son zaman lafiya, inda ka fi yawa ne ya kamata ka yi rigima ko inda aka fi ka yawa? Inda ka fi yawa ne ka fi ƙarfi, nan ne ya kamata ka yi ta tada rigima, ba inda aka fi ka yawa ba. To a dawo a duba a gani, duk jihar da aka ce maka ana samun rikici tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, dan Allah inda musulmi suka fi yawa ne ko inda aka fi su yawa ne? Wannan na batta a hannun shi. Sannan yanzu ai ya san ana samun ishu a Najeriya, wanda ba musulmi bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurin shi wannan duk ko da an zagi annabi daidai ne a zagi manzon Allah, kuma wanda ya tashi ya kare mutuncin manzon Allah ba shi ba ne bai san zaman lafiya, wanda ya zagi manzon Allah shine ke son zaman lafiya a gurin shi. Wannan diddan me yana ganin cewa yana da wata dabara da wani wayo shi zai haɗa kansu. To tunda haka ne yanzu muna jiran sai muga an zo an fara musulunta, su fara shiga addinin musulunci da ta hannunka, tunda kai ne ka iya wa'azi, kai ka iya haɗa kan mutane. Bari mu koma kan mai gidanku Mai Tatsine da kake tuhumar mutane da tashin hankali cewa hadisai ne suka kawo. Shi kuma wannan ya zo yake faɗa cewa an zalunci Mai Tatsine, amma bari in sake wannan sannan mu dawo kan aikin Mai Tatsine da
Duk ɗan uwa mabiyin Qur'ani idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa bane.
Kun ji, wannan shine uban su Masussuka ko kakansu, Marwa Mai Tatsine. To amma zan sa kaɗan daga cikin ɓannan Marwa Mai Tatsine, amma tare da haka wannan yana cewa duk wanda ya buɗe baki ya magana akan shi dan me? Saboda alaƙa ta aƙida iri ɗaya wajen cewa bai yadda da wani littafi ba sai Ƙur'ani ta haɗa su. Mai Tatsinan nan da yana duna in ya dawo zai ce da kujeran nan da suke hawa da makirfam ɗin nan da waye duk kafirai ne su ma. Tunda a baya an yi lokacin da agogo ma in an sa zai ce kahirci. Amma bari
Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma akan sa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa bane. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi.
Da kundi suna da imani da yaƙini da tabbacin cewa zaluntar Mai Tatsine aka yi. Amma bari mu dawo nan mu ɗan saka mu ji waye Mai Tatsinan nan da ya ce zaluntarsa aka yi. Waye Mai Tatsinan nan da ya ce zaluntarsa aka yi? Bari mu fara daga wannan, mutane su ji waye Mai Tatsine. A saurara.
Kasaran Audu Tano cin abinci ko menene dama wannan ka kasaran Audu Tano yana cin wannan zai rage maka. To wajen sai ya je masallacin Juma'a na Fage. To bisa almajiri kuma duk ran Juma'a da ɗan Tatsine da wani ɗan Tatsine ana zuwa masallacin Juma'a na Fage saboda samo sadaka. Masu wa'azi kuma suna yi, almajirai kuma na kowace makaranta suna zuwa wajen masu wa'azi suna jin wa'azi. Saboda ka Audu Tano a wannan lokacin sai ya nemi zai tada kaman karatu. Aka ɗan yi har Allah da ya lafar da abu.
Zai tada karatu.
Kaman zai tada karatu saboda zai tashe su saboda wannan abubuwa da suke faɗa wanda a ja aya daban fasara daban anewa alƙur'ani karantse.
Na'am.
Saboda Allah ya kiyaye da aka ɗan yi guje-guje da sati mai zuwa ya zo. Sati mai zuwa ya kuma dawa sai Audu Tano ya zo ya kuma ƙoƙarin zai tayi wa'azi. Sai fa 'yan Tatsine suka ringa karyo reshina suka dinga dukan Audu Tano.
To kani 'yan Tatsine mutanen su Masussuka wanda shi wannan ke cewa an zalunce shi.
Ana gudu suna dukansa, ana gudu wanda da suke tsoron kada a yi kisan kai suka ringa gudu suna dukansa. Tun yana iya ƙoƙarin yin wani abubuwa saboda na gaya maka ƙato ne, tun yana iya yin ƙoƙari har ya zama suka kwantar da shi, har ya zama suka kashe shi. Sai maganganu suka zo mayanka. To ana jin tsoro wani lokacin da an
Kun ji? To wannan kaɗan daga cikin aikin Mai Tatsine da ɗaliban shi tun a wancan lokacin da wannan ya ce zaluntarsa aka yi. Wannan na ɗaya kenan. Bari mu tafi kan na biyu mu ji daga cikin ɓannar da Mai Tatsine a nan ƙasar wanda wannan ya ce zaluntarsa aka yi. Bari mu ji.
Da sha faɗa muna kamar da sha faɗa a shirinmu na rediyo cewa muna gabatar da wani shiri domin ya zama izina, ya zama abin tunawa Ga mutanen da kuma ya zama darasi ga mutanen yanzu, saboda bala'in Mai Tatsi ne wani bala'i ne da kowa ya san shi ko yi shi, banda ya addu'a ta Allah Ubangiji ya kare, kada Allah ya sake maimaita wani wannan bala'i.
To kun ji wa'annan dattijan da suka aka yi abin a idansu suka gani. Cewa bala'in Mai Tatsi ne, uban su Masussuka da ɗan Gungu. Da shi wannan da yake cewa an zalunce shi, yace bala'i ne da ba yadda za a yi kana musulmi ka yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita maka ka ga wannan bala'in da idanka. To shi wannan saboda bai da mutunci ya zo wai yana tuhuman ahli sunna wai da rashin zaman lafiya. Bayan kai asali kakanka ubanka shine mutum na farko fa da ya fara kawo rikicin addini a Najeriya da ya ɗibi rayukan mutane. Amma bari mu ji kuji.
Jihar Kano, to ina ganin ba abin da za a yi wajen ba da gudunmawa fiye da addu'a Allah Ubangiji ya kare gaba, kada Allah ya maimaita mana. Bala'i Mai Tatsi ne wani bala'i ne da wani bawan Allah ya shigo da sunan addinin Musulunci. Kun san kuma jihar Kano duk abin da ka shigo da sunan Alkur'ani ko da makamancin waɗannan, to a guji.
To kun ji, duk abin da ka shigo da shi da sunan Qur'ani, kamar yadda yanzu waɗannan suka shigo da sunan Qur'ani, to haka Mai Tatsi ne ya shigo da sunan Qur'ani, daga ƙarshe ya kai al'umma ya baro, ya saka ta cikin tashin hankali da bala'in da ba a taɓa gani ba. To su ma daga ƙarshe ɗin, inda wancan na farkon a farko ya fara, daga ƙarshe ya kai mutane zuwa ga wani guri, to haka shi ma su ma za su yi. Amma bari ku ji.
Za a karɓe ka. Saboda haka muka ba tarihin irin rigimar da aka yi da Malam Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da Mai Tatsi ne.
Wannan Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne shine wanda wancan yake cewa zaluntarsa aka yi.
Mai Tatsi ne ya yi abubuwan tashin hankali da yawa.
Kun ji? Mai Tatsi ne ya yi abubuwan tashin hankali da yawa a ƙasar nan. A daidai lokacin da shi wannan ɗan ƙalaƙatan ɗan tatsinin yake tuhumar ahli sunna da tashin hankali, kuma yake cewa hadisai ne suka koyar da tashin hankali. Bari ku ji.
Abubuwa na ban tausayi da yawa, ya abubuwa na ban takaici da yawa. Saboda haka duk abin da za mu yi anan sai dai mu tsoro muku. Allah ne kaɗai ya san mutanen da suka halaka a wancan rigima ta Mai Tatsi ne.
Kun ji, a wancan rigimar ta Mai Tatsi ne Allah kaɗai ya san mutanen da suka halaka. Bari ku ji.
To halin yanzu da za mu fara wannan gabatar da wannan shiri a wannan tasha, mun gayyato wani mutum wanda za ku ji daga bakinsa, za ku ji takaitaccen tarihinsa da kuma irin yadda ya shiga gidan Mai Tatsi ne da yadda ya fito. Da ya shiga a sunan mutumin uwa irin wanda Mai Tatsi ne ke kamawa.
To, shi wannan mutumin fa da yake ba da labarin waƙi'ar Mai Tatsi ne da shi aka yi ta, har gidan Mai Tatsinen ya shiga, Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi. To bari ku ji daga cikin waƙi'ar da ta faru wanda shi wannan suke cewa wai an zalunce shi ne. Sannan shi ne fa uban su Masussuka da ɗan Gungu a wannan aƙidar. Bari ku ji. Tashin hankalin da ya haifar, inda a ce Alƙur'ani ba mu musulmi ba ne. Yanzu abin da kake lizimta mana na hujja yanzu, wa'annan wa'anda ba musulmin ba, su ma wa'annan bidiyon za su ɗauko shi sai sun lizimta maka cewa Ƙur'ani ya koyar da tashin hankali, dan ga wani shi ma bai yadda da kuma sai Ƙur'anin, amma kuma shi ne mutum na farko da ya fara kawo rikicin addini, a ta ƙarƙashin shi mutane suka mutu waɗanda ba iyaka. Bari mu ji.
Ya bautar da su ko ya musu wani mai kama da bauta. Da haka ya samu kansa gidan Mai Tatsi ne, dole ta sa ya shiga aikin Tatsina tun yana dafa abinci har ya zo yana amma dai kayan aiki Mai Tatsi ne a bashi. To amma dai gara mu ji daga gare shi. Wannan bawan Allah ba wani bane illa Malam Abdu Dan Fage. Malam Abdu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, wannan bawan Allah shi ya zauna gidan Mai Tatsi ne. Waƙi'ar Mai Tatsi ne ta ritsa da shi. To, bari za ku ji.
Shine uban su Masussuka, uban su ɗan Gungu, shine uban waɗannan waɗanda suke cewa wai an zalunci Marwa Mai Tatsine. Har ma suna cewa duk wanda ya fito ya faɗi magana a kansa, to ba ɗan ƙwarai ba ne, ɗan banza ne, ɗan uba ne. To wannan kenan. To bari mu sake tafiya na gaba bayan ainihin wato wannan. Ban sani ba wannan na biyu ne na sa ko na uku, bari gani in wannan shi na sa sai in sa na gaba.
To akwai duhu fa gidan, saboda haka sai sallama da Mai Tatsi ne. To akwai duhu fa gidan, saboda haka sai ya fito, saboda haka sai aka ya haska ni da fitila, sai aka ce wannan ya ce almajirin nan makaranta ne, tare da Malam Musa suka zo taimakon yaƙi, kuma shi Malam Musa yanzu ana ganin ya tafi aljanna, wai bi ma'ana mutum ya mutu kenan.
Wanda ya mutu ya tafi aljanna.
Eh, ya tafi aljanna. Tunda ai su suna ganin jihadi suke. Saboda haka da ya haska ni da fitila sai ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida annabin Allah.
Kun ji lokacin da aka kama shi aka shigar da shi gidan Mai Tatsine, sanda aka kashe duk wanda ke tare da shi, za ku da zan saka bidiyon. Da aka zo kan shi kafin a kashe shi daga ina, sai ce shi yana tare da Malam Musa daga Maiduguri suka kawo gudunmawa. To daga nan ne sai aka ɗauke shi aka kai shi gidan Mai Tatsine inda yake. To sai Mai Tatsine ya ce ku shaida wannan ɗalibi na ne, sai suka ce mun shaida ɗalibinka ne ya annabin Allah. Ka ji mutumin da yake cewa shi annabin Allah ne, kuma ya zo ya ce bai yarda da kuma sai Ƙur'ani, kuma wani ya zo ya ce wai an zalunce shi. Eh, bari mu ji, bari mu ji.
Annabin Allah ake ce masa?
Annabin Allah suke ce masa.
To.
Sau daga sai ya kuma haska ne ya ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida annabin Allah har sau uku. Saboda haka sai shi aje a bashi kayan yaƙi. Shikenan da muka zo sai aka ɗauko, sai suka ɗauko kayan yaƙi, sai bani kwari da baka da adda, aka bani na rataya.
Ka zama janar.
Eh, sai muka ringa tafiya mu zo nan kwangirin jirgi wanda ya raba tsakanin Fage da birni.
Wannan diga jirgi.
Diga jirgi. Dan dama a nan da yan Fage in suka zo sai a je Fage ko birni. To a nan sai mu kawo raraka, in an gudu shi sai mu koma, sai a ce ai an kori, irin dai suna nuna mutanen gari kaman kafirai kawai, an kori kafirai. To
wanda ya fara zuwa da aƙidar cewa shi ne kaɗai musulmi tun kafin bayyanar Izala, duk ragowa al'umma kafirai ne, shine Mai Tatsine Marwa. Eh, amma wai ɗan yau ɗan Kala Kato ɗan Tatsi ne saboda bai da mutunci ya zo yana tuhumar wasu da wannan. Bari mu ji.
Ana zuwa dan Ƙwarai kuwa, dan wani lokacin zaka hango gamo bayan duk da lokacin suna yi harbi ta nesa, wani lokacin su samu dama su kafa mutum, su ma yan Tatsine suka ja kwari da baka, wani lokacin suka saki su ma su samu dama, wani lokacin su harbi mutum.
Kana cikin su. Yan Tatsina.
Ba sa amfani da bindiga, dan na gama wani lokacin an samu bindiga ma sai su lalata ta. Wani mutum ɗaya ne wanda kamar in ya je ya dawo, wanda kamar ina jin shi wannan mutumin yana jin turanci, kuma ana alamta da wani soja ne, shi yana zuwa kamar shi yake ba da wani kwaman yanda za a yi da wani abubuwa da sanin shi ne kawai yake riƙe da bindiga. Amma yan Tatsine ko sun samu bindiga zuwa suke a lalata ta, don wannan na gani a gaba na lalata ta ake. To zara kan mu je mu dawo, mu je mu dawo, sai na tsorata yanda nake ganin ana in muka fita wani lokacin yan tauri kaga sun sallama da.
Kun ji wannan kenan. Bari mu tafi na gaba daga cikin waɗannan bidiyoyi wanda suke da alaƙa da ta'addancin da shi Mai Tatsine ya yi ainihin wato a nan ƙasan. Bari mu ji wannan.
Gaskiya.
Lokacin kana ɗan kamar shekara nawa?
To gaskiya yallaɓe ban sani ba, wallahi wallahi ban sani.
Ai yanzu ka fara haihuwa, ka fara
aiki. Saboda haka wannan yaro baba ɗan Alhaji Alamu sai suka fito da shi, suka je yi amanar rasulu mu ji da yayi, kawai sai muka ji shi ma an make shi.
Kun ji yadda fa Mai Tatsi ne fa ya dinga kashe mutane a ƙasar nan.
An kashe shi. To duk wancan ɗakuna da aka tara mutanen na fa an ƙarar da su, sai 'yan yara yara.
Kun ji Ɗaki ne fa aka cika shi da mutane, haka za a dinga zaƙulo su ana kwantar da su ana kashe su.
Ɗan kamar shekara nawa?
Yana fa cikin ta'addancin da Mai Tatsi ne fa. Amma wa'annan mutanen saboda ba su da mutunci kuma suka zo suka ce wai Mai Tatsine duk da haka Ka dukka gida ka ciccika shi da mutane, a dinga fito da su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa, kuma ku zo ku ce wai an zalunci mutum. Bari ku ji.
To gaskiya yallaɓe ban sani ba, wallahi wallahi ban sani.
Ai yanzu ka fara haihuwa, ka fara
aiki. Saboda haka wannan yaro baba ɗan Alhaji Alamu sai suka fito da shi, suka je yi amanar rasulu mu ji da yayi, kawai sai muka ji shi ma an make shi, an kashe shi. To duk wancan ɗakuna da aka tara mutanen na fa an karar da su, sai 'yan yara yara Irin mu.
irin ku.
Sai daga mu ma sai aka ringa fito da yara ana kashewa, ana fito da yara aka don wallahi.
Kun ji fa ta'addancin da Mai Tatsi ne. Wannan fa jama'a ba wai labari wani yake bashi fa, shine fa abin ya ritsa da shi daga nan har zuwa gidan Mai Tatsi na fa. Wai saboda ɗan Kala Ƙato ɗan Tatsi ne bai da mutunci ya zo yana tuhumar cewa wai hadisan manzon Allah suke koyar da rashin zaman lafiya. Bari mu ci gaba da
Akwai wani ana ce ma Abdurrahman, amma mun bace ma Imamu. To ko wani larura ce ta zame sai hannunsa sai ya zama kamar haka. Amma wallahi da za su kai da suka yanka hannun, wai ko wani tsabi ne ko wani ba, suka miƙar da wannan hannun yana ihu yana komai, sannan suka kashe shi.
Kun ji ta'addancin fa da Mai Tatsi ne fa a ƙasar nan.
Imamu sunansa, amma sunansa na gaskiya Abdurrahman. Dan shi ma mutumin Kargo ne, ƙasar Kunci din a yanzu, dan ana ce mata Kargon Kunci. Dan nan ne shi ma suka kashe shi. Sai daga suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara, sai ya rage saurani kadai a ɗaki.
Kun ji yara bayan an kashe manya ɗaki ɗaki wanda aka cika da mutane. Daga nan lokacin shi yana matashi, ana bi da mutane waɗanda suke tare da shi, an ɗauko su an yayyanka, saura shi ya rage. Bari mu ji hadisar da ta faru.
Suka je taso fito, ina tasowa sai na ce da Allah ko da kun kashe ni akwai Qur'ani na aba Malam Musa. Sai aka ce ku to ku tsaya, waye Malam Musa? Sai na daga Maiduguri muka zo taimakon yaƙi, ƴan uwa suka kamo ni suka ce wai ni ma mutumin gari ne. Sai wannan ya kallaci wannan ya kallaci wannan, sai suka ce koma. Sai na koma cikin ɗaki sai na zauna. Da na koma cikin ɗaki na zauna, sai da magariba washe gari da sassafe kusan da asuba sai suka ce Abdullahi, Abdullahi. Na ji tsoro ma na ki magana. Sai garin gaska na aka ce wannan da Maiduguri aka kawo shi, saura kaɗan a kashe shi, Allah ya kiyaye. Tare da Malam Musa suka zo, kuma Malam Musa ma ya tafi aljanna, an kashe shi. Shikenan.
To Malam Musa nan ka sani ko ku kirkira kai ka
Wallahi wani al'amari ne na Ubangiji kawai ya sarɗa min abin faɗe shi.
Kun ji? To bari mu sake tafiya na gaba ku ji daga cikin ta'addanci da fasadi da ɓanna da Mai Tatsi ne a ƙasar nan. Bari ku ji.
Hudu. Sai suka mu kuma suka ɗauko mu kamar wajen mu huɗu. Sai suka wani yan tazi na manya, sai suka yi kama kama na Malam Sale da Alhaji Yawale da wannan mutumi, sai aka jefa wata gajeriyar katanga da take gidan Yarabawa. Da aka jefa mu kuma sai ake zuba mana ruwa, muke kora wannan jini ta kwata wanda yake shiga babban kwata.
Fito da ku aka yi?
Fito da mu aka yi daga cikin wannan ɗakunan. Saboda haka muke wanke wannan jini da aka kashe.
Idan an kashe mutum Ku ɗauki ruwa ku dinga.
muke wanke jini. Yawa, mu wanke jini. Saboda ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukan mutum mu wulla shi baya.
Kun ji fa, dan Allah yadda ake wa mutane sai ka ce jakuna ko alade. Wannan fa shine fa bala'in da Mai Tatsi ne yayi. In mutane na da hankali, yaushe wani zai sake zuwa ya da'awa a nan ƙasar ya ce maka bai yarda da komai ba sai Qur'ani, kuma ka yarda da abin da yake faɗa, bayan ga wani ya zo da wannan da'awar da bala'in da ya jefa mutane a ciki? Bari Allah ya kiyaye, bari ku ci gaba da
Saboda haka aka ci gaba da yin haka, ana fito da mutane ana kashe su, ana fito da mutane ana kashe su a idan mu, a gaban mu.
To ya kake ji a
Akwai tashin hankali da tsoro, amma kuma ba yanda zaka, ba inda zaka tafi, saboda dama ta yan Tatsine ta a wani lokacin sun mamaye unguwar, kuma sun yi garkuwa da mutane, ɗakuna ji cike da jama'a da
Kun ji, ɗakuna duk cike da jama'a. Wayannan ɗakunan fa da ya faɗa an shaƙe su da jama'a fa. Haka aka dawo aka bi su one by one aka kashe su gaba ɗaya. Daga ƙarshe kisan hadda ƙananan yara. Eh, to yadda kake cewa addinin Musulunci hadisai ya koyar da tashin hankali, na tabbatar da wallahi Kiristocin nan sai sun ɗauki wayannan bidiyoyin sun ɗora, Sun yi hujja da shi, sun ce Qur'ani ya koyar da tashin hankali, dan Mai Tatsine bai yadda da komai sai Qur'ani. Kuma muna nan da kai, zaka gani. Ba dai suna
Suka karar da mutanen ɗakin mu, 'yan manya-manya da sauransu. Sai suka kira ɗan Alhaji Yawale, wani ana ce baban Yawale, ina jin ko sunan mahaifinsa ya sa masa. Sai ce, kai, ina baban ka yake aje kuɗinsa? Sai ce bai sani ba. Ina yake aje bindigarsa? Ya ce bai sani ba. Sai suka make shi, suka kashe shi. Ina wayo baba, wayo baba, wayo baba, suka kashe shi.
Hello, good day, sir. How can I make ₦1 million in 2025 as a salary earner who's looking
Dan Nasir Ahli shi ma suka tambaye shi, ya ce bai sani ba. Suka kashe shi. Ina baban sai yake aje kuɗinsa ko bindigarsa? Ya ce bai sani ba. Shi ma suka make shi, suka yi sassare shi, suka jefa shi ba. Sai ɗan ƙanan Nasir Ahalin, to ko Isra'ila ko dai wani, amma dai na manta sunan yaron. Saboda ga shi ma suka tambaye inda baban zai ke ajiye bindigarsa, Umar, Umar sunan yaron, Allah ji kansu da rama. Suka tambaye shi ina baban zai ke ajiye bindiga ku kuɗi, ya ce wallahi bai sani ba. Shi ma suka kashe Umar. Dan yanzu aka an maida wannan sunan Ismaila din da Umar, duk iyayensu sun maye kamun su rasu.
Allah ji kansu, Allah.
Amin, amin. Saboda haka akwai ɗan Alhaji Almu Baba. Saboda haka sai suka tambaye shi amanar rasulu, sai amanar rasulu, saboda yana wannan makaranta ta gabari, sai suka ji ya iya amanar rasulu, suna dariya, mu muke daɗi. Suka ji, sai suka tura shi wani ɗaki. Shi kenan mu ma irin irin mu, sai suka kwaɓe mana wando, suke duba gaban mu. Suke nan me suke gani a gaban mu?
Baka san abin da suke gani.
Ban sani ba. Ya su tura mu wani ɗaki. Duk wanda suka duba gaban su, suka ga me suke duba, me suke duba, sai su tura su wani ɗaki. Shi kenan sai muka ce da wannan baba, dan Allah baba, mu daure ka koya mana amanar rasul. To abu ne wannan ba dai lamari na Ubangiji ba ya ta koyi ba a lokaci ɗaya.
Lokacin kana ɗan kamar shekara nawa?
To gaskiya yallaɓe ban sani ba, wallahi wallahi ban sani ba.
Ai yanzu ka fara haihuwa, ka fara yaya.
A na yi jikoki ma.
Ka san girmanka a lokacin.
Eh.
Yanzu ka yi ka kwata.
Wanda ke cikin wannan bala'in da tashin hankalin, yaushe zai iya kiyayewa watakila shekarar nawa a lokacin? Wannan duka yana cikin bala'in da Mai Tatsine ya yi. Bari mu tafi bidiyo na gaba mu ji bayan wannan cikin bala'in da shi Mai Tatsine ya kawo wa ƙasar nan, uban masu wannan aƙidan. Wannan saka ya zamanto ba shi kenan ba, amma bidiyon suna da yawa. Bari saka wannan kuji.
Yawale, ina jin kwanan mu 2 wale. Sau daga ana gidan Alhaji Yawale, ina jin kwanan mu 2, sai Alhaji Yawale ce, malam, ina gani ya kamata tun da yanzu asuba ta yi kuma na ji shiru, mu fita kowa ya sami inda zai. Sai malam ya ce to shikenan.
Wato wajen ran Litinin kenan.
Eh, duk da dai na manta ranar dan ban san.
An fara ran Alhamis.
Eh, Juma'a, Asabar, ƙwarai Asabar kenan.
Juma'a. An gane ko?
Eh.
Ba shiga ba fita.
Ba shiga ba fita.
Asabar Kuma suka zama ba maza ba mata wajen fitar.
Gaskiya ne.
Ko?
To na fi zata mu ɗauka ran Lahadi.
Na'am.
Duk da a wannan lokacin ni ban san Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ba, ina cikin bala'i da nake neman mafita. Saboda haka sai aka yi da shawarar Alhaji Awale, aka fito daga cikin gida, ana buɗe ƙofa, soro na farko sai muga 'yan Tatsine a ciki.
A cikin sauran?
A cikin sauran gidan Alhaji Awale. Sai muka ce sannunku, suka ce yawa sannunku. Shikenan sai muka kau da kai da su, sai muka sawo kai waje. Muna fitowa waje sai muka ga baki ɗaya 'yan Tatsine ne a wajen da makamansu. Sai Alhaji Awale ya ce sannunku, suka ce yawa sannunku. Shikenan mun kama hanya kamar cewa ba ruwanmu da su, za mu yi hanya wajen mayanka. Sai suka ce Alhaji ku zo, malam yana neman ku. Shikenan suka sa manyan mutane a gaba, irin su Alhaji Awale, irin su Malam Sale da dai sauransu. Mu kuma yara sai aka samu a tsakiya. Sannan sai aka kawo mata, sai aka sa su a ƙarshen mu. 'Yan Tatsi ne sai suka yi gaba. Saboda haka kuma can ƙarshen baya ma 'yan Tatsi ne, saboda kar ma ka bi wani damar da zaka gudu. Shikenan suka sako mu a gaba ta ƙofar gidan Alhaji Ɗanlami Alasan, ta ƙofar gidan Nasir Ali, muka haura suka kai mu ƙofar gidan Tatsi ne. Duk mata sai aka kaɗa su suka shiga gidan Tatsi ne. Duk mu maza sai aka kaɗa mu aka kama wani gida da ake cewa gidan Yarabawa. To da muka je Shi ba gidan Tatsi ne ba, makota ne suna kallon juna.
Gidan Tatsi ne yake ba kenan.
Da muka je mun samu yan wa'anda aka kamo da yawa, an sa su a ɗakuna ɗakuna ɗakuna, domin gidan Yarabawa ne mai girma. Aka sa su a ɗakuna. Mu ma da aka yi mu aka zama a wani ɗaki da bai cika ba, aka haɗa mu aka kulle mu.
Saboda haka suka zo, ina jin kwanan mu ɗaya da asusu ba, sai aka zo aka samu Alhaji Awale, aka ce Alhaji, malam yana yaƙi, ya ba kama kayan yaƙi ba, baka taimake da kayan yaƙi ba ko sojojin yaƙi ko kuɗi ba ko bindiga ba? Sai ce wallahi ban san yana so ba. Baka san yana so ba? Ya ce eh. Shi ne zaka ce koma, sai ya koma ɗaki. Sai aka kira malamin mu Malam Sale, aka ce malam, eh, malam yana yaƙi, ya ba kama sojojin yaƙi ba ko taimako ba? Sai ce wallahi ban san yana so ba. Baka san yana so ba? Ya ce eh. Sai aka je gidan koma, sai shi ma ya koma. Aka kwana ɗaya, washe gari da asusuba sai aka zo aka ce na Alhaji Awale, sai ce gani, aka ce fito. Ina fitowa sai muga Alhaji Awale bai dawo ba, amma sai muka ɗauka ko wajen Tatsine aka yi shi. Sai daga na Malam Sale, sai ce gani, sai aka ce fito. Ina fitowa sai muka rirriƙe shi, muka ce malam ka yafe mun, yana ba komai, malam ka yafe mana, yana ba Saboda mu abin da muka tsorata, tunda ba mu ga Alhaji Awale ya dawo ba, ko kashe shi aka ko kuma wajen Mai Tatsine aka kai shi, to malama muna ganin kamar shi ma ya tafi shikenan.
Kun san wani abu zai faru ne a lokacin? Ga shi malamin ku.
Ga kuma malamin mu ne. Shikenan sai dinga ba komai ba komai, sai daga shi ma ya fita. To na uku da za su dawo, kawai sai suka dawo da wata zabgegiyar wuka a hannunsu mai kama da adda katuwa doguwa da jini. Sai suka ce da wani kai taso. To daga nan sai muka fahimci Alhaji Awale da malam kashe su aka yi. Wannan yana buda, sai muka leƙa ta windo, sai muka ashe wani mutumi ne a bakin ƙoba yake laɓewa, da ka fita sai ya make ka da wani katon itace. To yan Tatsine ba yanka mutum suke kamar yadda ake yanka rago ba, a'a, ɗaga adda suke sai su ringa sarawa wuya, sai su lalata wuya ga baki ɗaya. Saboda haka sai suka kirawo wa'ansu yan Tatsine manya, sai suka mugu.
Kun ji wannan kaɗan daga cikin bala'i da fasadi. Kuma wallahi zan ɗauki bidiyon zan ɗora su yadda da yake su akan shafuka na, duk wanda yake so ya ɗauka. Yawwa, kuma na tabbatar da cewa yadda kuka tuhumci hadisan manzon Allah da rashin zaman lafiya, ba dai Mai Tatsine bai yadda da komai ba sai Qur'ani. Na rantsi da Allah, waɗannan kiristocin da kuke ganin sai kun daɗaɗa musu, kuke ganin ba za ku rusa addini saboda sai sun ɗauki waɗannan bidiyoyin sun muku hujja da shi cewa ga Mai Tatsine shine farkon mutumin da ya zo ya amfani da Qur'ani ya kawo rashin zaman lafiya. A lokacin ma ga yadda za ku yi, ma ga yadda za ku yi a lokacin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yanzu asali akwai wasu shubuhohi da na so in tattauna in yi tahalilin su. So zan bari sai da daddare. Yan uwa, a tara da daddare ƙarfe 10 na dare insha Allah ku kasance tare da ni, zan zo muku da wani sabon bayanin wanda yake da alaka da wannan muguwar aƙidar ta Tatsine ko ta Kala Kato. Saboda haka masussuka da kai da waɗanda kuke kan tafarki irin naka, in kuna so ku tuhumci Ahlus sunna da rashin son zaman lafiya, to kun riga kun yi latti kun makara. Yawwa, ku ne ma ake da wannan tuhumar akan ubanku kakanku Mai Tatsine, kuma har kuna da bakin cewa wai an zalunce shi ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan uwa, nan zan tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma na kuskure Allah ka ta'ala ka yafe mana. Sai mun haɗu in an jima ƙarfe 10 na dare.